Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai sai ku gyara zama tsaf domin jin muhimman batu da kuma muhimman sanarwa akan sabon kuɗin na AES, kuɗin Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, da kuma yadda aka tsara za a fara kashe kuɗin, kamar yadda Sarauniya Mangu ta mana bayani. Da yasa muke so da ku gyara zama tsaf domin jin yadda hanyoyin da za bi a kashe kuɗin, musamman ma abin farin ciki irin yadda ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar China gami da ƙasar India suka amince da amfani da wannan sabon kuɗin a can yankin nasu. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin yadda shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ce cewa za su ƙaurace wa yaren Faransanci da kuma duk wasu ƙasashe masu amfani da yaren Faransanci, yayin da dai za su koma inganta harsunansu na gida. Shin masu sauraro, abin tambayar a nan shine, shin kuna ganin ƙaurace wa yaren Faransanci da kuma koyar da harsunan gida a cikin jamhuriyar Nijar, kuna ganin anya hakan zai haifar da ɗa mai ido, sakamakon iya yarukan da ake amfani da su a ƙasar Nijar a iya yankunan Afirka ne, a wasu ƙasashe kawai ake ji? Idan aka ci gaba da koya ma yara irin wa'annan yaren, kuna tunanin idan suka girma suka fara fita ƙasashen duniya abin ba zai matuƙar ba su wahala ba? Za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan da a daina amfani da harshen Faransanci a koma amfani da harsunan gida na jamhuriyar Nijar? Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, sai ku gyara zama tsaf domin jin muhimman sanarwa da kuma yadda za a koma amfani da sabon kuɗin jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
To, salamu alaikum 'yan uwa 'yan Nijar, rahama Allah ta lulluɓe duka 'yan Nijar da inda suke, rahama Allah ta lulluɓe Sahel gaba ɗayanta. Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya tabbatar da alheri a Sahel. To 'yan uwa 'yan Nijar, wannan gaban labarin da muka zo muku da shi dai shine information wannan détaillé bisa kai ga Sahel. Yawwa, wannan kuɗi da ake ce ma Sahel. To Bubu Mabel Jawara shine journalist wanda yake aiki da soja nan, ƙwararre ne, kowa ya san shi. Mutane suna cewa ma da sécurité d'État yake aiki. To su ya fito ya yi émission bisa kan wannan kuɗi namu da ake ce ma Sahel. Yawwa. Ya ce abin da yake so mutane su sani dai, kuɗin wannan Sahel an riga an buga su. Yawwa. An buga 'yan canji kuma an buga billet ɗinsu. Yawwa. To kuma aikin da ya kamata a yi saboda Sahel ɗin ya samu ya yi circuler, a riƙa business da shi, ya shiga cikin business, ya shiga cikin commerce yanda ya kamata, ya ce to wannan aikin shi ma an yi shi an gama. Yawwa. Ya ce na farko dai an buɗe wata bank Islamic, akwai wata bank Islamic wadda take a Dubai. To da ita ne za a yi mu'amala. Kuma akwai wata bank wadda take Russie. Yawwa, to wa'annan bankin guda biyu su ne za su yi aiki yanda za a yi Sahel ɗin wannan ya shiga layi, yanda za a yi Sahel ɗin wannan ya shiga cikin business international. Yawwa. To ita Dubai ɗin yanzu ya ce alal misali in ka zo kana so ka sayi wani abu nan a Mali, ko kana so ka sayi zinariya, ko kuma kana so ka sayi kaɗa, ko kana so ka sayi wani abu, kun san da ai da euro ne ake sayi tunda mutane ba su san sefa ba. Yawwa. To yanzu sai ka je ka tura kuɗi wajen wannan bankin Islamic ɗin wadda take nan a Dubai. Kuɗin naka in euro ne, in dollar ne, in ruble ne, ita wannan bankin sai ta juya maka su ta baka su a Sahel. Ka zo ka yi saye-sayenka, ka yi commande ɗinka da kuɗin Sahel. Kenan a riƙa ɗaukar kuɗinmu a sauya su a maida su dollar ko kuma a maida su euro, sannan a yi saye-saye da su. Su ya ce wannan cuta ce tunda riba ce suke nema a kai. Da kowane lokaci aka sauya kuɗinmu aka maida su akan euro, ya ce riba suke samu tunda su ne suke guarantee ɗin kuɗinmu. To yanzu kuɗin namu babu wani wanda yake guarantee su, mu da kanmu muke guarantee ɗin kuɗinmu. In za ka sayi abu sai ka je ka canza a kuɗinmu kuma ka zo ka saya a kuɗinmu. Kun ga wannan guarantee ɗin ta zama tamu. Yawwa. Ba idan da haka nan ya ce Bubu Mabel Dawara ya ce yanzu tsarin da aka yi so suke su kawo inflation. In suka kawo inflation to zai kama kuɗi, yana iya kama kuɗi cikas, ya hana shi aiki yanda ya kamata. To saboda haka Papa Putin mai daraja mai kima, Ubangiji Allah ya ja zamaninka, Allah ya ƙara maka kwanaki masu yawa masu albarka da Kai da zuri'arka da jinsinka Ubangiji ya sa 'yan aljanna ne. Yawwa, amin dan sa annabi. 'Yan Nijar, ku ce amin. To Papa Putin ya aiko mutum 20 mil, 20,000 ko 20 mil, mutum 20,000 za su zo nan Sahel su kammala aiki. Eh, su zo nan Sahel. Akwai bank wadda aka tsara tana nan, akwai banki wadda aka tsara tana nan ta musamman, bankin wadda za ta yi aiki ce akan Sahel. Yawwa, to mutane wanda ƙwararru ne, sun iya aikin kuɗi, sun iya aikin business kin kuɗi, yanda kuɗi za a yi ya riƙa yawo yanda ya kamata, ya shiga business yanda ya kamata, kuma yanda za su yi su kare wannan inflation ɗin sun iya shi. To waɗannan mutanen su mutum 20,000 Papa Putin ya aiko su, ga su nan yanzu daga kuɗin ya fara aiki su ma su fara aikinsu. Duk lokacin da mahassada suka ce za su yi inflation don su kama kuɗinmu ko wata mishkila ko kuma su kama shi matsala, su kuma sai su kare, tunda ƙwararru ne sun iya. Akwai lokacin da a can Risi aka ɗauki takunkumi aka sa ma Risi iri-iri. To da aka ɗauki takunkumi, Faransa ta ɗauki takunkumi, Union European ta ɗauki takunkumi, America ta ɗauki takunkumi, Allah da ikonsa sai aka ga kawai kuɗin Risi a ruwa ma yayi, ya lumku wajen sau huɗu sau biyar. Kuɗin nasu ya tashi, su kuma 'yan America da su Faransa kin kuɗin su ya faɗi. Mutane ba su gane komai ba. To waɗannan ƙwararrun su ne suka yi aiki akan kuɗin na Risi. Su ne suka yi garanti, suka yi aiki, suka yi duk matsalar da aka tunkaro don a sa kuɗin wannan nasu ya faɗi, su suka yi tijuwan shi. Wannan matsalar suka watsar da ita, wannan gadar suka watsar da ita, kuɗin su kuma ya hau sama. To waɗannan mutanen irin su ne ƙwararrun wannan aka aiko mana. Za su zo su yi aiki nan a bankin da aka girka ta Sahel. Yawwa, kuma duk shirin da za a nema a yi ma Sahel kuɗi Sahel ko kuma a watsar da shi, to wannan su ƙwararru ne za su kiyaye wannan. Yawwa, kun ga wannan shine labari mai daɗi. Yawwa, to ba idan da haka nan kuma Bobo Mabel Jawara ya yi shan hankalin mutane, ya ce wannan kuɗi namu sun yi ƙarfin sefa. Ya ce shi ba zai ce ba ko ya yi dolar ko ya yi wani euro ko ya yi wata monnaie, bai sani ba. Ya ce amma yana tabbatin cewa wannan kuɗi sun yi sefa ƙarfi nesa ba kusa ba. To alhamdulillah, masha Allah. To 'yan uwa 'yan Nijar, wannan shine labarin da na ce zan baku. Ban yi kallon émission ɗin gaba ɗaya ba saboda ina da wani uzuri a gabana. Sai daga baya dai in mun ji wani détail important hallo mun zo mun ji wani kamar information mai inganci, yawwa, za mu komo mu ƙara baku détail. To yanzu ga labarin da dai yau dai muka samu akan émission ɗin Bobo Mabel Jawara wadda ya bisa kan Sahel. To 'yan uwa 'yan Nijar, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi ya samu dace. Kuma muna
Masu sauraro, kun dai saurara kaɗan kenan daga cikin muhimman batu akan sabon sauya kuɗin jamhuriyar Nijar da kuma Mali gami da Burkina Faso da ake ƙoƙarin yi. Kun dai da sarauniyar Mangu ta yi bayani akan cewa kuɗin da an riga da an gama buga su, kuma kun dai da ta bayyana irin hanyoyin da za a bi domin an fara amfani da kuɗin. Ƙasar ta Rasha da kuma India da kuma gami da ƙasar China tuni da suka aminta za su ringa karɓan wa'innan sabon kuɗaɗe, kuma kuɗin ana sa ran cewa bi izinin Allah ta'ala kuɗin zai iya fin sefa daraja a wasu ƙasashen duniya sakamakon irin ma'adanai da kuma abubuwan arziki da Allah ya zuba a jamhuriyar Nijar. Kuma kazalika duk a cikin wa'innan ƙasashe ukun, ƙasa ɗaya ce tak za ta yi fice gurin ƙara ɗaga muhimmanci da kuma darajar kuɗin, wato ƙasar ta jamhuriyar Nijar, sakamakon irin ɗanbin arziki da Allah ya hore mata cikin ƙarƙashin ƙasa, wanda sai yanzu ne dai 'yan ƙasa suka fara gane irin tarin arziki da ɗumbin dukiya da Allah subhanahu wata'ala ya zuba a ƙasar tasu. Amma sakamakon gurɓatattun shugabanni da kuma irin yadda ake musu mulki, shi yasa su karan kansu ba san iya irin adadin abin da Allah ya hore musu ba. Amma cikin ikon Allah da suka ci gaba da addu'a, da Allah ya tashi musu sauyi, bai musu sauyi na zaɓe su zaɓa da hannunsu ba, sai Allah ya sa ya ba wa Abdurrahman Tchiani iko da kuma dama game da nasarar ƙwatar mulki daga hannun waɗanda ake zaɓa hanyar dangwale. Abdurrahman Tchiani dai, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanar da daina amfani da yaren Faransanci, kuma ta ce za ta fice daga cikin ƙungiyar nan na OIF wanda ake yaren Faransanci, yayin da za su koma su bunƙasa harsunan cikin gida na jamhuriyar Nijar. A taƙaice dai za a daina amfani da yaren Faransanci musamman ma a makarantu, kuma kazalika za a ƙara inganta darajar karatun boko da kuma darajar karatun addini a jamhuriyar Nijar, musamman ma dai na addini za a fi sako shi a gaba. Sai dai wasu da dama dai sun goyi bayan daina amfani da Faransanci, sai dai wasu kuma suna ganin fa daina amfani da Yaren Faransanci, tun da jamhuriyar Nijar ba su da wani yare face yaren Faransanci, tun da ita ce ta rene su Faransa, kamar Najeriya da sauran wasu ƙasashe su kuma dai renon Ingila ne, shi yasa suke amfani da Turanci. Tabbas yaren Faransanci yana ɗaya daga cikin yaruka da ake amfani da su a ƙasashen duniya. Wasu ganin suke idan aka ce za a daina koyar da yara masu tasowa yaren Faransanci, za koma ana koyar da su ne harsunan gida a makarantu. To fa tabbas abun fa nan gaba zai iya musu illa, sakamakon idan suka fara fita ƙasashen waje ya zama ba su iya wani yare ba sai yaren ƙasar tasu. Kuma alhalin masu sauraro, yaren jamhuriyar Nijar ba wai a ko ina ne ake ji ba, musamman ko a Afirka ma ba kowace ƙasa ce ake jin yaren ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba. Don ko Hausa ma da ake yi ba a ko ina ake ji ba, a gaba ɗaya yankunan kowane ƙasashen Afirka suke jin Hausa ba. Shi yasa dai wasu ke ganin cewa tabbas daina amfani da yaren Faransanci a jamhuriyar Nijar wasu gani suke ba daidai ba ne, don hakan zai iya jefa yara masu tasowa nan gaba cikin wani hali. Wasu kuma gani suke tabbas wannan hukuncin yayi daidai, domin shine zai ƙara nuna wa Faransa cewa an raba gari, kuma kazalika babu wata ƙulla-ƙullar alaƙa tsakanin su. Idan aka daina amfani da kuɗin sefa kuma Faransancin ma aka daina amfani da ita, kamar yadda jamhuriyar Nijar gwamnatin ta sanar da ficewa daga cikin ƙungiyar OIF. Mutane da dama sun goyi da bayan haka, kuma kazalika sun ji daɗi. Har yanzu dai tsamari na ƙara ana ci gaba da musayan kalaman yawu tsakanin Nijar da kuma tsakanin 'yan Nijar da kuma gwamnatin Benin, tun a yunƙurin na ƙasar ta Benin na buɗe bodar ƙasar ta Nijar da kuma ita karan kanta ƙasar ta Algeria. Amma dai a yanzu dai Algeria tana neman hanyoyin da ta bi domin ganin ta sasanta alaƙar ta jamhuriyar Nijar, domin duba da 'yan Nijar yadda suka ce cewa tabbas Algeria ba ƙasa ba ce ta amana, ta ci amanan jamhuriyar Nijar, kuma kazalika tana mata shigo-shigo, musamman ma kamar yadda wasu 'yan ƙasar ta Algeria aka suke shigo-shigo suke wa gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso shigo-shigo, yayin da Ibrahim Traore da ce cewa sam ba zai lamunci irin wannan shigo-shigo da wasu 'yan Algeria suka zo ƙasar tasa suke masa ba. Tabbas da lamarin juyin mulki a Afirka dai ya riga da ya zama ruwan dare, yayin da ita kuma ƙungiyar ECOWAS take neman dakatar da ci gaba da faruwan haka, domin an yi a Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar, amma dai na jamhuriyar Nijar ta fita da tsami, kuma kazalika an fi musayan kalamai kan juyin mulkin da aka yi na jamhuriyar Nijar. Ana ganin cewa matuƙar idan gwamnatin soja a mulkin jamhuriyar Nijar suka samu nasara da kuma tsayawa da kafafunsu, to fa tabbas nan gaba ma za a iya aiwatar da wani juyin mulkin a wasu ƙasashe a yankunan Afirka, sakamakon aikata hakan ba ɗaukan matakan da ya dace. Shi sa dai ECOWAS take yi ruwa da tsaki domin ganin ta daƙile yawan faruwan juyin mulki. Sai dai kuma masu fashin baki sun ce cewa wa'innan juyin mulkin da ake yi, duk wata ƙasa da aka mata juyin mulki ita ta ja aka mata juyin mulki, domin ba wai 'yan ta'adda ba ne suke juyin mulki, kuma kazalika ba wai wata ƙasa ce take zuwa wata ƙasa ta yi juyin mulki ba, a'a, 'yan cikin ƙasa ne, sojojin ƙasa da suke ƙara ƙasa su ne dai suke juyin mulki, suke canza gwamnati. Kuma aka yi juyin mulkin sai ka samu 'yan ƙasa su ma suna goyon bayan sojojin da suke juyin mulki. In dai matuƙar ana so a kiyaye juyin mulki a kowane ƙasashe, to fa ya zama dole alƙawarin da 'yan siyasa suka ɗauka kafin a zaɓe su kamata su koma suna cikawa, kuma kazalika su rungumi al'ummar ƙasarsu tamkar 'ya'yan da suka haifa. Matuƙar idan haka ya haka shine dai abin da zai kawo ƙarshen juyin mulki. Amma matuƙar shugabanni za su ce cewa su da kansu kawai suka sani sai iyalansu, to babu yadda za a yi juyin mulki a dakata, domin irin halin matsin lamba da ake fama da shi, musamman ma dai a yankunan arewacin ƙasar da kuma ƙasar ta Najeriya da kuma yankunan Afirka. Domin tabbas shugabanni idan ana buƙatar a daina yawan juyin mulki, to fa tabbas shugabanni sun gyara, sun koma sun rungumi talakawa da al'ummar ƙasar su tamkar iyalansu.